Wannan abun anya bai fi ƙarfin mistake ba? Ya zama mana wajibi a Najeriya mu kare kanmu daga 'yan ta'adda, sannan mu kare kanmu kada a jefa mana bam daga sama a ce mana mistake ne. Kamar wata gani, an samu an yi jana'izar wanda aka jefa wa bam jiya a garin Kaduna a bisa kuskure. Har yanzu akwai dubban 'yan Najeriya da suke ganin da cewa wannan abin ya fi ƙarfin mistake. Ku jefa bam ɗin farko, sannan ku je ku yi exaggeration, ku ƙara dawa, ku ƙara jefa bam na biyu, kuma ku ce mistake ne. Kamar wata gani, wannan shine kabarin da aka haƙa musu, sun yawa, ba zai yiwu a ce a haƙa kowane daga cikin su kabari ba. Nan kuma bacin an binne su ne ana yi musu addu'a. Kuma ai talakawan Najeriya mun riga da mun sani, idan Allah ya yi ka talaka a Najeriya, to wallahi kana ruwa tsilli tsilli. Yanzu ya kama kwana 80 kenan da aka sace 'yan matan Fugus ɗin nan, har yanzu ba a da su ba. Kuna tunanin idan gidan Babu Bola Tinubu aka sace za a yi shiru? Ko kuma idan 'yar gidan wani babban ɗan siyasa aka sace za mu ji shiru? Ba za mu ji shiru ba. Dan haka ni wallahi yanzu sai inda ƙarfi na ƙare a kan dai mutanenmu da ake kashewa. 11 ga watan Disamba ɗin nan an gayyace ni zanga-zanga. Karfe 9 a State Road za a haɗu a garin Kano, zanga-zangar lumana ce. Idan za ka iya fitowa ka fito, idan ba ka iya fitowa ba ka ce masu fita da addu'a. Ya Allah, kawo mana ƙarshen ta'addanci a Najeriya, kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya kamar yadda Najeriya take a da. Allah ya sa mu dace.